Samu hanyar da zaka zama muminin ma a gan shi da cikin ƙarfinsa, alhamdulillah. Ba wai an ce kana addini addinin talauci ba ne, a'a. Kai dai duk abin da kake ka riƙa tuna Allah. Kuma komai abu in arziki ne, ka gane cewa wannan arziki fa ba naka ba ne, ni'ima ce ta Allah ya kawo maka, ka gode mishi. In karatu ne, wannan ilimi da Allah ya baka, ka sani ba ilimin ka ba ne, Allah ne ya haska maka, ka gode wa Allah. Komai zaka ka riƙa tawadi'u, ka san na Allah ne. Allah zai iya ɗauke maka ko menene in ya ga dama, kamar da karatu yake tafiya gaba. Sai ce wala ta kalla jannata qulta ma sha Allah la quwwata illa billah. Yace ai dama da ka zo kana wannan alfaharin, kana dage dage, ai dama da ka shiga, muka shiga gonan, cewa kake masha Allah, masha Allah, masha Allah la quwwata illa billah. Shine yana cewa masha Allah la quwwata illa billah. Duk dan adam, duk abin da ka samu, ko arziki ne ko menene, ka ce masha Allah, to insha Allah ba za ka ga bakin ciki ba, za ka ga bakin ciki akan wannan abun da ka samu ba. Haka in ka ga mutum, duk abun da ka ga mutum ya ce masha Allah, masha Allah, watan ya zama ka ce Allah kenan, ba abun da komai na Allah ne, la quwwata illa, babu wani ƙarfi, duk abun da ka samu na alhamdulillah, Allah Allah ka ƙara. An ce Imam Malik ya rubuta ma a ƙofar gidansa masha Allah don ya riƙa tunawa. Saboda haka mutane a riƙe masha Allah la quwwata illa billah, masha Allah la quwwata illa billah. Sai ya ce masa in tarani ana aqalla minka malan wa waladan. Ya ce to gashi dai duk da wannan abun da kake ta yi, kake cewa kana da masu taimakon ka, kana da wane ne, kana da wane ne, kana da ƙarfi, to ni kuma gashi na to ba kana min kallon cewa ana aqalla minka malan wa waladan ba, gashi mun karɓi kuɗin yanzu kuma, amma yanzu kana min gari gari ni ban da shi, watan bani da kuɗin da 'ya'yan, akalla kai ka fi ni su, ni bani da su, 'yan kaɗan nake da shi.
وعسى ربي أن يؤتيني خيرا.
Ya husbana min as-samai fa tusbiha sa'idan zalaka. Yace to amma duk da haka fa asara bi an yutiyani khairan, Ubangiji yana iya bani fiye da abun da kake da shi a lahira, min wannan gonar naka gaba ɗaya, abin da dunnan kake da shi, Allah yana iya bani abin da ya fi wannan. Kuma wannan abin da ka samu gaba ɗaya, Allah yana iyawa fa yursila alayha husbanan minas sama'i, wani bala'i na iya saukowa a wayi gari duka duka wannan abun da kake da shi din, da arzikin da komai da gonar, sai a wayi gari babu komai, gonar ta zama fili, wajen ya bushe, kaman ba abin da aka yi ba, kaman ba gonan ba ne jiya. Allah yana iya yi, Allah ya kiyaye mu. Wata duk abin da kake da shi ka gode wa Allah. Amma Allah in kana nuna ɗagawa, kana nuna abubuwa, to Ubangiji yana iya yi maganin ya ƙwace wannan abin da duk kake gadara da shi din. Daga komai Allah ya baka, in mulki ne ya baka, ka ji tausayin al'ummar shi, ka sani ya ara maka wannan lokaci ne ya duba ya gani, ya kai bawan Allah, za ka yi abun kana tunawa wannan mulkin fa na Allah ne, Allah ne ya bani wannan iko, saboda haka yanzu a ko zan iya yin yadda nake so. Shine da kafin da muka yi can kun fai kunu, yanzu nan in ya ce ayi, yanzu nan za a yi. Duk abun da ya ce yanzu nan za a yi, yana kawo biro ya sa ta, ko da baki ma yasa ba a son su su yi magana ma, ko da baki mai mulki ya ce na yi kaza, shikenan ta hau. To kai mai mulki, Allah ya baka wannan abu, kuma ka tsaya kana wani tunani tunani, ai kai kuma yanzu ka shiga bala'i kenan. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala din kenan, babban rigima kenan. To saboda haka ka riƙe tsantsan tsantsa, take take, ka gode wa Allah. Ba dabaran ka ba ne, ba wayon ka ba ne ya kai ka wannan waje. In kana son karama ka ji daɗi, to ka zo mai yafiya. Kar ka zama kuma ga mulki, ga baƙin ciki, ga ƙin mutane, ga saka mutane saboda masifa. To wannan ba Allah yana da sirri akan bayan shi, Allah yana kishin bayan shi. Saboda haka masu mulki muna kira a ƙara jin tausayin mutane, kuma a cire son zuciya akan duk abin da ake. Duk abin da kai in kayi saboda Allah ne, kar ka ji tsoro. Qulil haqqu min rabbikum. Amma duk abin da zai zama son zuciya, ai ba komai, ai ba ma tare, ai ni saboda kaza, saboda kaza, ba musamman yanzu kamar irin wannan lokaci, watan Ramadan, Da ake ciki, muna kira ga shugabanni su duba Allah, su ji tausayin al'umma. Ka sani Allah ne baka wannan dama, da Allah ya so ba kai ba ne akan wannan daman, wanda ka kulle ɗin nan shine da wannan damar. To amma yau Allah ya ɗaukake ka, in ka ce ayi ayi, to wallahi ka koma ka zauna, duk abin da suka yi maka ka ce Allah ba Allah ba ne wai ko ka ce Allah na yafe musu, na yafe ko me. Musamman cikin Ramadan za ka iya duba waɗansu manyan mutane, wataƙila yanzu suna kulle a gwamnati, mutane ne masu daraja, mutane ne masu al'umma, suna da iyalansu, suna da yanzu haka wani bawan Allah a can albarkacinsu yake ci, yake cewa alhamdulillah. To hukuma tana iyawa, kuma muna roƙonsu irin wayannan manyan mutanen kana iya kai da shi gidansa kamar ɗaurin talala, yana cikin iyalan shi, yana komai, saboda me? Ka ce saboda albarkacin watan Ramadan. Ko me ya maka, ko me dan adam ya maka, ka duba Allah a abun. To shine ka gode wa Allah, shine sai Allah ce lalle bawa na ya sani, kar ka yi ta ɗagawa, ba komai, ba ni ya taba ba, ai wallahi ya gani. A'a, kai kuma wanne bawan Allah wanda gobe za a waye gari an ƙwace abun kai ma. Amma yanzu kai daman ka a wannan damar lokacin da kake da power din, har shi wanda ka kama ya san in baka sake shi ba haka zai ta zama, ka kira shi ka ce to kaga duk wannan gashi an yi, amma yanzu za mu sauwaƙe maka. Saboda haka masu mulki a ji tausayi duk tsakaninka da mutum, ka ji duba Allah, ka duba iyalan shi. Muna roƙo ga hukuma na ƙasa a duba irin wayannan mutane wayanda shugabanni ne a cikin al'ummansu. To in ba za a iya yafe musu gaba ɗaya ba su tafi, a mai da su cikin iyalansu. To ku zauna ɗaurin, ana cewa abin ɗaurin talala ko, suna gida suna yin komai, amma albarkacin Ramadan. Wani ya iya cewa bayan Ramadan bismillah kuma a dawo a ci gaba, amma dai ka sassauta, ka sassauta mai mulki, kar ka yadda a zuga ka. Wanda suke zuga ka in ka shiga bala'i kai kaɗai za ka shiga bala'in ka, har iyalanka ba su shiga wannan bala'in ba. Amma tsakaninka da Allah ka ce Allah na gode. Kana iya gaya mutum ma ka san dai ka mana laifi ko, to amma ba komai, an yafe. Allah nan ya gani kuma zai sassauta maka.
أو يصبح ماؤها غورا فلن تستطيع له طلبا.
Ya ce wannan gonan da kake ta magana, wani bala'i zai iya saukowa da daddare duk ya shafe, a wayi gari babu komai, ba kawai ba taɓa yi ba. Wannan kasan jiya mun ce koramai suna yawo a cikin gonar. Ya ce wannan ruwan ma da yake yawo a cikin gonar, muna iya mu tsaye da shi. In muka tsaye da ruwan, ta ina ruwan? Ubangiji ya faɗa ina ne? In asbaha ma'akum gauran wala ra'aytum in asbaha ma'akum gauran faman yatikum bima'in ma'in, Allahu rabbul alamin. Wannan ruwan da yake yawo a ciki, Ubangiji ce muna iya tsaye da ruwan ma mu zubar da gonar gaba ɗaya. Duk abun da kake ganin su wannan, su dabinan, su inabin, su meye, duka za su zube. Ruwan ma da yake yawo a cikin gonar shi ma mu tsaye da shi, wanda babu ta inda, tunda mun tsaye da shi, lan tastati'a lahu talaban, babu ta inda wannan ruwan zai sake dawowa. Ko ina kai ba za a dawo maka da wannan ruwan ba. Wato duk abin da Allah yayi, Allah yayi, ba za ka iya ba. Kai dai duk abin da ka samu, masha Allah la quwwata illa billah, masha Allah la quwwata, ko ya yake, ka gode wa Allah.
وأحيط بثمره فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها وهي خاوية على عروشها ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا.
وأحيط بثمره فأصبح يقلب كفيه على أبا كبير كف منين؟ على ما أنفق فيها وهي خاوية على عروشها قال يا ليتني لم أشرك، قل يا ليتني لم أشرك بربي أحدا. To wani lokaci ana ce wai a daina yi wa mutum baki, ya kan ce banda baki. To sai ga abu ya faru, abin da wannan bawan Allah ya zo yana gaya wannan ɗan uwan nashi cewa ai Allah yana iya a wayi gari duk wannan abubuwan naka su ɓata, ruwan ya kafe, gonan ta ɓace ta lalace. Ke yasa wa ta in za ka yi baki, ka yi baki wa mutum, ka gaya masa alheri, saboda kar abin dama Allah ya riga ya kaddara za a yi, kai kuma ka zo ka yi haukan abun nan. To sai أحيط بثمره, Sai gashi an wayi gari gaba ɗaya duk abubuwan da suke gonar gaba ɗaya sun ɓace, sun halaka, bishiyoyin sun faɗi, abubuwan da suke kan ake ajiye su inabin duka, gadajen nan da ake taura su, abubuwan da duk dai sai an wayi gari. Fa asba yuqallibu kaffai ala ma anfaqa fiha wa ya yana haka, inna lillahi wa subhanallahi, kai kai, an yi mun hasara fa, yanzu filin nan wajen miliyan kaza fa na saya, wa'annan bishiyoyin daga ƙasar waje na nemo su na zo na kafa su, irin ma daga waje kaza na samu. Yayi ta ya ce kai, na yi hasara, uzu billahi. Shi yana tattuna alama an faka fiha, abubuwan shi abin da ya dame shi kawai abin da ya kashe ɗin nan, ga ta zama khawiya ala urshi, gashi duka babu, duk abin da ya kashe nan ya zama hasara. Subhanallah. Saboda haka Ubangiji duk abin da kake da shi yana iya ɗauke shi, kamar yadda zai iya kawo maka shi kuma zai iya ɗauke shi. Zaka mutane su ji tsoron Allah a duk al'amari, a duk karatun zai zo mana a gaba, tsayawa da addu'a da a duk al'amari ka sa Allah ne a gaba. Duk abin da Allah ya baka, Allah ne ya baka shi. In bai baka ba, ka gode masa, saboda shi ya halicce ka, shi ya kawo ka, ya fi ka sanin abin da kake so. Kai dai yi masa ibadanka. An samu kuɗi, fa lillahi alhamdu. Ba samu ba, fa lillahi alhamdu. Don da kai da mai kuɗin duka da amfanin kuɗin abu ɗaya ne, kamar yadda muka faɗa a farkon karatunmu. Duk abun da mai kuɗi zai saya, kai ma in Allah ya abun naka ne, Allah zai kawo kuɗi ka sayi abu. Ko menene shi, ko mai yawansa, ko mai girman shi, ko mai kuɗin ka kuwa, in Allah bai yi ba, ko nawa zaka bayar ka mallaki abu, Allah ya mallaka maka shi ba, to me yasa zaka damu kanka akan harkar rayuwar duniya?
ويقول يا ليتني
Fa yaqulu ya laitani lam ushrik bi rabbi ahadan. To lalle kam yanzu kam, a ina ma yaya tun farko ban yi shirka wa Allah ba, yaya tun farko ya ban da ban yi wa Allah shirka ba, wannan abu da ya same ni gashi komai arzikin nawa dare ɗaya mun waye gari komai ya lalace.
ولم تكن له فئة ينصرونه من دون الله وما كان منتصرا.
Walam yakul lahu fi'atun yansurunahu min dunillah wama kana muntasira. To ai kaga a karatun mu na je yayi maganan cewa ina da mutane, ina da bayi, ina ma ne kawai don duniya. Kamar karatun da aka ce akwai masu roƙon Allah su duniya kawai suke so, waɗansu kuma duniya da lahira, waɗansu kuma yardan Allah, wannan kuma su suna neman dubtaga wajen Allah, su ne sufaye bayan Allah da suke zikirin nan. Duk abin da za ka yi, ka nemi yardan Allah, ko me kake so, saboda duk abin da za ka roƙi Allah, ana ma ce ba za Allah ba zai sa maka abu a zuciyanka ba sai in daman ya riga ya baka shi. Wato automatic daman duk abin da ka samu daman naka ne. Saboda haka ko addu'a za ka yi don ka shiga ka zauna ka yi ta addu'a wai don Allah ya baka duniya ko na a'a, roƙi Allah yardan Allah duk abin da zai baka. In ya baka kuɗin, ya baka gona na kin yayi meye, to ka sa yardan Allah da godiyan Allah a ciki, sai abun yayi albarka. Hunalika alwalayatu lillahi alhaq huwa khairu sawaban wa khairun uqba.
واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا.
واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا. Ubangiji yana faɗa a wata aya kuma can me yake cewa? Inna masalul hayatid dunya kama in anzalna min fatada bi nabatil ardu hatta ya'kulu an-nasu wal an'am hatta idza akhadhat al-ardu zukrufaha wa zayyana wa zanna ahluha annahum qadiruna 'alayha atayna amruha laylan aw naharan wajalna hasidan ka allam taqna bil amsi. Yace ka ba su labari ya Rasulullahi, inna masalul hayatid dunya kama in anzalnahu minas samai. Duk fa wannan abun da muke yi, to ka ba su labari ita fa duniyar nan ma gaba ɗaya da muke cikin ta kamar ruwa ne ya sauko daga sama, fakta da bihi nabatul ardi, wato ruwa ya haɗu da ƙasa, a tona ƙasa, a zuba shuka ta fito. In ta fito gonar ta yi kyau, ta yi kore shar.
Bayan ta yi kore, an zo misali ko an cire abincin, za ka dawo ka same ta kuma ta bushe. Kamar tun da ka Allah, wata za ka zo ka samu gonar ma bayan an gama, za a zo kuma a wayi gari an cire abubuwan gonar, ta zama fili kamar jiya ba ita bace gonar nan da wata ana nuna maka duniya cewa yanzu abun nan da muke yi, lokacin da aka kira mu tashin kiyama, karatu zai zo a gaba, kamar ba taɓa yin ta ba, an tafi kenan. To abin da zai zo wata ran allaji kamar ba a yi shi ba, me zai ruɗe ka a ciki? Me zai ruɗe ka? Mu fa dama Allah ya kawo mu, ya ce ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ne. Kar ka yi mamaki, to wannan kullum sai ana ce mana lahira, ana ce mana mu yi kaza, ana to ya za mu yi ne wai? A'a, ai kai kan an kawo ka, sarki ya kawo ka gonar shi, Allah ya kawo mu duniya. Saboda haka duk abun da muke buƙata na rayuwa ya ba mu shi. Abun da duk ya zo ma in an saka hannun dan adam za mu sha irin su iska su waye duk, a ya bar mana shi free. Yanzu misali, inda wani bawan Allah zai samu irin ciwon nan na oxygen, abun da yake shekan nan, inda za a kai shi asibiti ka ji nawa yake biya a kowane awa ɗaya na wannan oxygen da yake sheka, to sai ka san cewa ashe fa Allah ya mana ni'ima. Inna masal hayatid dunya kama inna zalama nasa fatna bi da batu fa asbaha hashiman tazruhu riya. Watan ya zo kuma ya zama kamar bayan sun yi kore an cire, ya zama kuma ya bushe, iska tana kada shi. Wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. Allah yana da iko akan komai da komai. Mu din ba ina ba yana cewa in ya shayi zukum ayyuhan nasu ba wa yati bi akhari. Mu din ma fa cewa kai wallahi muna iya mu waye gari gaba ɗaya duniyar ma mun ɗauke mutanen duniyar ba kowa, in kawo waɗansu, in ji Allah. Ba ana yin tsunami ba ko tsunami ba gari gaba ɗaya ake ɗauke garin ba, ko gari gaba ɗaya, duniyar gaba ɗaya ake, ba za ma a samu wanda za a yi wa ta'aziyya ba. To Allah bai ce ba duk ma wanda rigiman da ake za karatu zai zo mana gaba, Allah yana haƙuri da mu ne. Amma ya ce ku ɗin ma ba wai gona ba, ku ɗin ma yanzu za a iya wayan gari ba kowa. Wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadiran.
المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا.
المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. Sai Ubangiji ya ce, to kai dai duniya an riga an gaya mana shi, an gaya mana ita. Za ka zo a yi shuka, kaman a yi shuka ne, abun ya fito, albarkatu su fito, abin da mutane suka ci da dabbobi. Bayan an gama, ya zamo ya gama, to yanzu an ɗauke, an cire amfanin gonar, an filin ya zama fili kaman ba a yi ba. To haka kaman zuwan mu mutanen duniya, Ubangiji ya ce kaman haka ne. Shi ce amma almalu wal banuna zinatul hayatid dunya wal baqiyatu salihatu khairun inda rabbika sawaban wa khairun amala. Yace to abin da muke ta damuwa da shi nan fa shine ko almalu wal banuna, da 'ya'ya da kuɗi, zinatul hayatid dunya, wato su ne abun nan na duniya, ado ne na duniya. Su don duniya kawai aka yi su, sai dai in ka yi aikin alheri da su, in ka yi aiki na alheri da kuɗin, almalu salih fi yadi rajulin salihun, kuɗi mai albarka hannun mutumin kirki. Da kuma albarkansa shine ya zama ɗaya daga cikin yara wayanda za a bari a duniya yau iyayensa addu'a. In ba haka ba, inna ma amwalukum wa auladukum fitna, ko a wani karatun, wallahu indahu ajrun azim. Yace duk fargiman nan da muke, almalu wal banuna ne, zinatul hayatid dunya. Inda harshe mu yake cewa me yasa kullum ake kiran gashi da, za a ga kamar da ai ya fi kuɗi daraja, saboda ai da shine komai. Sai aka ce to ai abin da yasa ake kiran kuɗin, saboda haka da kuɗin ake yin komai kamun a samu yaron. Da kuɗin za a sayi, za a biya sadaki, za a sayi kayan aure, za a yi wane ne, za a yi wane ne, da shi za a tare, da shi za a samu abinci ana ci, duk dai wato sai kuɗin ya zo sannan ta samu yaro din ko. Amma yaron ana ganin ai ya fi kuɗi daraja saboda shi ɗan adam ne. To amma an kira ne a nan almalu saboda komai sai da kuɗin ne za a samu a same shi. Zinatul hayatid duniya. Ya Ubangiji ce Duka wayannan abubuwan da ake faɗa, wal baqiyatu salihatu. Kai, Allahu akbar. Jama'a, wallahi mun ji daɗi. Jin daɗin shine da Allah ya gaya mana matsalar, sai ya kawo mana magani. Ya ce almalu wal banuna zinatul hayati. Da yana yin shiru ya bar mu, zai ce amma baqiyatu salihatu. To ku riƙe baqiyatu salihatu, wannan shi ya fi kuɗi. Khairun inda rabbika sawaban wa khairun amala. Wato ya fi lada, shine tabbatacce. Kuma kowane abu kake buƙata, in kana da wani buri, wani waye, to riƙe baqiyatu salihatin nan, Allah zai kawo maka shi. Wato tunda Ubangiji ya faɗa can dai, kaji an ce a zauna da masu zikirin Allah saboda a riƙa tuna Allah. Saboda haka kar ka yi wasa da zikiri. Nan kuma ka zo an ma gaya maka magani, baqiyatu salihatu ne, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, ko da kuma kalimatani kafifatani wa saqilatani fil mizan, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, ko su ka riƙe. To a nan shai namu yana ba da lakanin salatu tasbih, saboda ita a cikin ake yin baqiyatu salihatu. Wataran Abbas, babban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya taso cikin dare, ya zo wajen manzon Allah sallallahu cikin damuwa. Sai ce, ya Rasul, sai annabi ce, lafiya babana? Babana babbansa ne. Sai ce, ai na zauna ne ina tana abubuwan da muka yi da kafin mu zama musulmai. Duk da dai duk abin da ka yi in ka shiga musulunci ya tafi da shi. Daga ran da ka ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, an cire duk wani abu da aka yi na da daga shiga musulunci. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to ya babbana, har in koya maka wata sallah. Hadisi ne a cikin dukkan littattafan hadisai. In kai wannan sallah, duk zunubin da kai da wanda ka sani har da wanda za ka yi, insha Allah Allah ya maka gafara. To wannan ita ce baqiya sallan baqiyatu saliya, salatu tasbih kenan. Watan da farko bayan ka yi alola, ka zo ka yi raka'a guda huɗu. Da farko bayan ka karanta Fatiha da suran da duk kake so, sai ka ce subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah allahu akbar sau 15 a tsaye bayan ka gama Fatiha. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar sau 15. Kadan kai ruku'u, ka ce subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar sau 10. Kadan ka dago daga ruku'u, ka ce subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar sau 10. Kadan kai sujada, ka ce subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar sau 10. Kadan ka dago daga sujada, ka karanta subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar sau 10. Kadan ka koma sujada, ka ce subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar sau 10. Kadan ka taso, kamun ka miƙe, ka ɗan tsuguna kaɗan, kana tsakanin miƙewa da tsugunawa, ka karanta subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar sau 10. Sannan sai ka miƙe, ka sake kawo yadda ka kawo da. Amma in ka zo wajen zaman tayya, a ganin zama za ka yi sosai, ka karanta tayya, ka karanta subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar sau 10. Inda daddare ne, sai ka yi sallama a raka'a biyu, ka sake komawa ka kawo irin wannan sallar. Inda rana ne, ba sallama a tsakani. In kai ka miƙe, ka zauna, ka kitayya, ka yi ta, ka sake tasowa ka kawo biyu yadda ka kawo su da. In kai sallama, ka yi tahiyya. Ya ce, babana, duk wanda ya yi wannan sallar, Allah ya yi masa gafara zunubansa gaba ɗaya, da wanda ya yi da wanda zai yi ma Allah ya masa gafara. To wannan kyauta ne ya al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya mutanen Najeriya da mutanen duniya gaba ɗaya. Mutane ne masu himma, ba a wasa da harkan Allah. Daga kaji an ce abu kaza na aljanna ne, yi sauri ga malam, saboda baka lokacin da zaka mutu ba. Ko da wasu aka ce wannan malam, wannan abu in kai shi daga ka mutu, yi, saboda mutuwan ba ta gaya mutum yaushe za ta zo ko. Amma tun da an gaya maka da yi din, da dai ka ƙi ko inda ka zai zo mana a gaba hasara, yi kawai, saboda shine gaskiya.
Sau nawa mutum ya sayi abinci ya zo zai fara ci ya mutu? Wai an ce mala'ika mutuwa ya samu, ko an ce masa me ya taɓa bashi mamaki, ko da abin da ya bashi mamaki, da abin da ya bashi tsoro, da abin da ya bashi dariya ne aka ce. Sai ake cewa wai na farkon abin da ya bashi dariya shine wai ya ji ya samu wani ya kawo gyaran takalmin shi, a gyara masa inda takalminsa ya tsinke za a gyara, wai kuma ya ga bai fi awa 2 ba zai mutu. Shi ya kai gyaran takalmi, shi bai san zai mutu ba. Ma mala'ika ce yana masa dariya, to nan da awa 2 kuma ya je yana gyara wa gyara masa takalmi, ya san a masa gyaran takalmin na akalla yayi wata yana sawa. Mala'ika ce kuma kwanansa ya kare, shi ne yake dariya. To ashe dukkan mu a cikin wannan halin muke. Saboda subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar kowane lokaci, subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi lazim. Saboda an ce mana babban babban guzuri ne ranar lahira. To kar ka yi wasa Allah, duk abun da aka ce maka a lahira akwai alheri, yi ƙoƙari ka riƙe shi, shine gaskiya. To tunda dai za a tafi dole, sai dai istawaza alaihim shaytanu fa ansahu zikrullahi, sai dai shaytan ya mantar da kai, shi kuma ka ce a'udhu billahi minash shaitani rajim. Amma wannan shine gaskiya. Da ka riƙe wannan salatu tasbih, ya ce ya babana, wannan salatu tasbihi in zai yiwu duk rana a riƙa yi, in ba zai yiwu ba duk sati a riƙa yi, in ba zai yiwu ba ya ce duk wata ka riƙa yi, ya ce in ba zai yiwu ba babana a shekara ka yi, ya ce in ba zai ba cikin rayuwarka ka samu ka yi, in Allah ya karɓa shi. Ba an ce wanda ya fi maka zunubi ka farko da ƙarshe ba. Sannan duk abin da ka ji abin da Ubangiji ya ce khairun inda rabbika sawaban wa khairun duk annamalan, duk wani abin da kake buƙata baqiyatu salihatu ta isa maka. Ga hidda manzo Allah ya koya mana ita bayan dukkan sallah ko subhanallahi walhamdu subhanallahi 33 ko la ilaha alhamdulillah la ilaha illallah, ku cika da la ilaha illa subhanallahi walhamdulillah la ilaha illallah wallahu akbar Allahu akbar. Wato subhanallahi 33, walhamdulillah, Allahu akbar, da kace la na ƙarshen ne da ka ce a cika da kalmar shahada. To kar ayi wasa, kun ji dai Qur'ani ne kan subhanallahi wa bihamdi inna subhanallahi lazim shine ake cewa wato abu ne mai dan sauƙi a baki, kafifatani lokacin da kake faɗa, amma saqilatani fil mizan, wato suna da ƙarfi a cikin mizani in an saka su a cikin sikeli ranar lahira, ga su da sauƙi. So subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi lazim. Saboda kar ka yi wasa. Mala'iku masu rubuta kullum, kowane ɗan adam yanzu a gefen sha da mala'iku guda biyu, raqibu atid ko masu rubuta, wannan yana rubuta alheri da kai, wannan kuma yana rubuta in an yi wani aikin zunubi. Amma waye sarki? Shi sarkin shine wanda yake rubuta na alheri. Saboda haka in mutum ya yi kuskure ya yi wani laifi guda ɗaya, ba za a rubuta a lokacin ba, sai a ɗan jira, sai na gefe ci jira mu gani ko zai tubo Allah. Saboda me? Saboda shi ɗan ya riga ya mana alƙawarin menene wa ana imani wa an shimali wa tajidu asrarun shakirina. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi dan ya ce yana cikin jininmu, la yajri bi ibn adama, wato yana tafiya cikin jininmu duk inda muka juya, ya ce in sama duk inda muka juya, ya ce ba zai bar mu gode wa Allah ba. Saboda haka shi kuma Allah ya ce duk lokacin da muka ce alhamdulillah an karɓa, lokacin da muka yi aikin kirki an karɓa. Saboda duk abin da ya same mu mu ne shedan bai son ayi. To saboda haka aikin alheri in kai za a baka lada guda 10 kamar da karatu mu jiya. Daga shi fi kulli sumlatin mi'atu habba ko allazina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sumlatin mi'atu habba ko wallahu yudaifu liman yasha. Wanda ya aiki saboda Allah a cikin zagwanniya na guda bakwai, to ladanka daga 10 zuwa 700 ne. Daga nan ka kai matsayin da in kai abu na alheri za a sa maka lada miliyan 2 ne. Kamar yanzu ko da ma'aikatan gwamnati ne, akwai kowa da irin level din shi, akwai wani aiki bai da wani yawa amma ya fi kowa samu. Ana gaya maka duk wannan saboda ka ji daɗi, ka gode wa Allah da ya halicce ka, ya kawo maka mafita, babban mafita. Ai duniya kam in don abinci ne, ai abinci sai Allah ya ga dama zaka ci, ko da kana da abincin kuwa. Za ka samu yanzu wani bawan Allah, shi ne mai kuɗin ne, yana da komai, a kai mai breakfast office, a ce ai ga har yanzu bai gama ba, ba ci ba. Ko a kawo abincin rana bai ci ba, a kawo abincin dare bai ci ba, shi ya ɗauka bai ci ba, bai san wannan ranar Allah ya rubuta ba zai ci abinci ba ne. Ka gane magana? Kai ka je kana ta wahalan abinci, ko kana cewa baka da shi ne, to ga wanda yake da shi din ma An kawo masa breakfast na safe bai ci ba, wai aiki ya masa yawa. Ko an kawo abincin rana bai ci ba, wai aiki ya masa yawa. An kawo abincin dare bai ci ba, wai aiki ya masa yawa. A'a, ai nan Allah ya rubuta ba zai ci abinci ba ne ko? Amma kai talaka ba ka da ko kwabo, kana fitowa za ka samu abinci ka ci, ko mai daɗinsa kuwa. Wato shine ma'ana shi wannan rayuwa, in dai rayuwa ne, komai Allah ya maka shi. Abin da kawai ake so ka yarda da Allah. Gashi na an ba mu magani, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi, alhamdulillah, la ilaha illa Allah akbar, wannan salatu tasbihi din da sauran auradai da sauran azkarai. Kada ka yi wasa, kullum bakinka ya zama cewa watan baya gushe a cikin dabun nan na zikirin Allah ko yaushe. Saboda haka shi yasa shi mai rubuta aiki mara kyau ba zai rubuta ba, ana ta haƙuri, ana ta haƙuri, sai an ɗauki lokaci baka ce astaghfirullah ba. Amma daga ka ce astaghfirullah, Allah na tuba, ko subhanallah wa bihamdihi, subhanallahi alazim, ko la ilaha illallah, ko kuma zo masallaci kai sallah, shi ke da wannan zunubin ba za a rubuta maka shi ba. Amma na alheri daga kai fif kafin ma kai tunanin ka ce ba alheri ba ne, an rubuta maka shi. Saboda gata da Allah yake son mu. Shi yasa ka ji a can Qur'ani yana gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wato hankalinka na tashi, kana zuciya kamar za ta fashe saboda ba su yi imani ba. Wato annabi yana son mu kamar yadda Allah yake son mu. To saboda haka Allah ya taimake mu, Allah ya riƙa mana, mu tsaya, kar mu tsaya da wasa kan askarai, yawan zikirin Allah, yawan istighfari, yawan salatin annabi, yawan la ilaha illallah. Wannan ne Allah ya kawo annaba don sunatar da mu, kawai mu yawaita shi. Khair sawaban wa khairun uquba.
ويوم نسير الجبال فترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا.
Wa yawma nusayyiru jibalu fataral arda barizatan fa hasharnahum falan nughadir minhum ahada. To yanzu ba Ubangiji na sai ba mu labarin tashin yanda ranar tashin alkiyama zai zama kenan. Wa yawma nusayyiru jibalu fataral, wa yawma fataral arda barizatan, ko ranan da za ga ya musu, ranan da za a zo dutse, duwatsu gaba ɗaya za su zama kamar gari, kamar an daddaka su. Ka tuna musu da wannan rana ya Rasulullahi. Wata ran da barizatan, sannan ƙasa za ta buɗe duka, duk duniya da farko da ƙarshe duka ta buɗe nan. Wa sharna ko falan nugadir minhum ahadan. Yace to bayan wato lokacin ina ne wata aya ta take faɗa na maganar duwatsu din na cikin suratul Ibrahim ne ko mudina mukun iru suka ko eh to shine dai wato duk dai maganar ranar tashin a kiyama din, ran da abin zai faru, duwatsu ma gaba ɗaya za su shafe ne, za su zama kaman gari. Ita kuma ƙasa za ta buɗe gaba ɗaya ta fito da duk abin da yake cikinta, duk wayanda suka mutu daga na farko har ƙarshe. To Allah zai kira su hashar, za a tafi hashar, filin tashin alƙiyama. Falan nugadir minhum ahada. Allah ya ce da mutanen farko da mutanen ƙarshe rannan Isra'il kira duk za a tafi filin alƙiyama duka. Allah ya ce ko mutum ɗaya tun na farko da ƙarshe babu wanda zai saura bai zo wannan filin ba. Ranar kenan, ranar tashin alƙiyama kenan, ranar tashin alƙiyama, ranar an taho kenan, hashar, yau mu hashar.
وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا.
Wa uridu ala rabbika saffan laqad jitumuna kama khalaqnakum awwala marra. Ha? Bal za'amtum an lan naj'ala lakum maw'idan. To bayan an tashi gaba ɗaya an taho, za mu zo gaba ɗaya, za a yi sahu a gaban Allah gaba ɗaya. Wannan alkur'ani da ake karanta mana jama'a, ba ko ana ba mu labarin abin da ba zai faru ne kawai ko ka ko ka yadda aka faɗan nan haka ne. Alkur'ani ne, ba wai wani Nobel ne ko kuke ce mishi wani labarin ba.
Wannan labari abin da za mu je mu samu ne, ba wai abin da ya wuce ba ne, abin da jama'a za mu je mu samu ne. Amma ran nan kaji akwai wanda Allah zai keɓe saboda alherinsu. Wannan ranar waɗansu a cikin tashin hankali, wani ko nan cikin kwanciyar hankalinsu saboda yadda suka rayuwa mai kyau a duniya tsakaninsu da Allah. To yanzu ba za a taso an zo gaban Allah saffan sahu sahu. Allah ce to ga kunan kun zo, khalaqnakum laqad ji'tumuna
لقد جئتمونا فرادا كما
laqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marrati. To ga kunan fa yanda ga kunan ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya yanda muka tura ku duniya, sai dai wanda aka haifa yan biyu, amma yanda kuka tafi duniya ɗaɗɗaya ga kunan kun taho gaban Allah gaba ɗaya, an tsaya gaban Allah. Ai da ban za Allah jalla kuma idan ai da kuna ce mana ina haba wannan labari ne, ina Allah zai ina za a tara su mutane an goma ma nawa suke misali, ha za a ce duka duniya. To gashi ba hankali ya zo ya fara tashi ba, to an zo din kuma gashi an zo gaban Allah, kuma abin da aka faɗan ya zama gaskiya, duka duniyan gashi an haɗu, abin da kuke cewa da ba zai yi ba to gashi ya yi. To me ya saura? Bal za Allah jalla kum wa'idan.
ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب
Wa wudiyar kitab
لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا.
Wa wudiyar kitab fatara al-mujrimina mushfiqina mimma fi wa yaqulu ya waylatana ma li hadha al-kitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadiran wa la yazlimu rabbuka ahada. To yanzu ne fa tashin hankalin kuma. Wa wudiyar kitabu, saboda ranar kowa da abin da wata me yake ta can inda ke cewa wata wannan ranar kowa ikra kitabaka ne kafa bi nafsika yau. Kowa za a ce masa, kowa zai zo da littafin shi. Fatawar mujrimina mushfiqina mimma fi, a'a kafirai mujrimai sun razana don abin da suka gani a cikin littafin. Haka wanda baya aikin, haka duk wanda yake sabawa Allah. Ya wani tana misla haka da kai wani irin rekod ne wannan, wani irin littafi ne? Ranan kaza ga watan kaza kayi aikin banza, ranan kaza ga watan kaza kayi shirka. Duk abunda wa wajen kitab da mushfiqina mimma fi wa yaqulu ya walada ma li hadha kitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Babu wani abu ƙarami da na yi a duniya ko babba wanda wannan littafi bai kawo mini ba. Allahu akbar. Kuma haka za a yi malam. Dama an ce kira kitabaka, kowa ma za a ce shi da kansa zai karanta statement din shi. To ya duba ya ce wannan kam ya wailata na ma da hazal kitab, wannan tashin hankali, duk abin da muka yi gashi yanzu ya zo, yanzu ba magana mu yi ƙarya ko mu yi wani noke-noke, a'a khalas. La ya gado sakita wala kabir illa sayha wajadu ma amilu hadiran. Sannan duk abin da suka yi ba ƙarya aka musu ba, hadiran gashi nan sun gan shi. Yanzu kuma gashi kuma nan inda ake ba inda za a yi aiki ba ne a samu lada. Shine za ka yi sun fara cewa mu Allah kame da mu duniya mu je mu yi aiki, za ku ina ko za mu je mu gyara ina nan kan ai an gama, nan kan laifin ka ne duk gashi nan ka kawo su. Sai kuma an zuka ana gaban Allah, tunda shine hunalikal walayatu lillahi alhaq. Lokacin al'amari duk an barwa Allah, yana iya yin komai a lokacin, yana iya kallon mu gaba ɗaya, gaba ɗayan mu yana iya kallon mu, an yi laifi an yi komai, ce gaba ɗaya an yi mana rahama a tafi, ba komai ba ne a wajen Allah. Allahu akbar.
لا يظلم ربك.
Wala yazlimu rabbuka ahadan inna Allah la yazlimu an-nas illa la yazlimu mithqala zarra inna Allah la yazlimu an-nas shay'an. Yace Allah wala yazlimu rabbuka ahadan. Wala yazlimu, Allah ba zai zalunci kowa ba, kowa abin da yayi, kowa abin da yayi shi zai gani, ba za a ƙara ba, ba za a rage ba, illa ma sai dai a ƙara maka. Saboda haka shi yasa in kai aikin alheri ninninka maka za a yi, in kai aikin banza za a rarrage maka. Saboda haka Allah duk wanda ka gani wanda yayi wa abin da duk wanda ka gani aka kawo maka abin da kai ne, ba ragi ba ƙari. Saboda haka babu abin da ya saura mana illa mu ji tsoron Allah, Mu ji wannan wa'azozi da aka yi mana, mu ji wannan wa'azozi da aka yi mana, Alƙur'ani ya karanta mana, ya gaya mana abubuwa masu daɗi. Watan dama mubashiran wa naziran, abin da wata ba suka gaya mana, abin da ya zama tafshir, wato abin da ya zama bushara, mu ji shi, abin da ya zama na inzar, mana wa'azi, shi kuma mu riƙe shi, shi kuma mu gane. To sai ka zauna kai dan adam yanzu an baka cikin hankalinka, an baka aiki, kar ka matsa wa kanka rayuwa, rayuwa dai ta Allah ce. Amma daman nan duniya ka zo ne don ka yi aikin alheri. Saboda haka yi ƙoƙari, abin da ka samu muka yi na alheri muna godiya wa Allah, abin da aka samu aka yi saɓani a ce an tuba wa Allah, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Allah ya taimake mu.
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو بئس للظالمين بدلا.
To alhamdulillah, insha Allah gobe mun zo sai mu tashi a wannan waje. Wa idh qulna lil malaikati isjudu li Adam fasajadu illa iblisa kana minal jinni fafasaqa an amri rabbi afatattakhizunahu wa zurriyatahu awliya min duni wa hum lakum adu bi'sa lizzalimina badala. Wa idh qulna, ko sai gobe. Eh? Zai shiga ba. To Allah ya taimake mu, Allah ya saka wa shaida alheri, Allah ya ji kanmu, ya ji kan iyayenmu, ya ji kan malamanmu, ya ji kan malaman malamanmu. Allah sa mu dace cikin wannan wata, duk alherin da yake cikin Allah ya haɗa mu da shi, duk alherin da yake, sharrin da yake Allah ya raba mu da shi. Albarka manzo Allah, Allah ya taimake mu, taimake kasan mu, Allah ya kawo mana lafiya da zaman lafiya. Duk wanda suke cikin wata fitina da mu da su duka Allah ya yi mana. Duk wanda yake da wani ciwo da abin da ya kame shi Allah ya yi masa. Albarka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.
السلام عليك نور الذات، السلام عليك خير الخلق، السلام عليك حبيب الله، السلام عليك نبي الله، السلام عليك خليل الله، السلام عليك نور. السلام عليك نور الله، السلام عليك أمين الله، السلام عليك نبي الله، السلام عليك رسول الله.
Muntaha maqami manzon Allah. Sai mun bin sayyidi manzon Allah. Allah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Amin shehu. Amin. Amin. Amin.
Zo mu je mana.